Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Addai ila da Autamirul Wa'izin a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakir Musa Aljazairi. A yau ma dai kamar kullum ana tare da babban malamin nan namu Sheikh Malam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya cikin raddi da zai gabatar kenan zuwa ga Malam Abbas Agadas. Insha Allah kafin a fara karatu za mu sa muku wasu baitoci wanda Maulana Sheikh Abdul Qadir ya yi zuwa ga Maulana Abu Ruqayya kenan. Insha Allah a yi sauraro lafiya.
مرهف من الكهف أي يستهزئ بنا جرو من الأمم، وما كنت ممن يرى الذم في الشيم، ولكنها موعظة بلغه معذرة فلعله يصح من السكر والسقم. أنذرته قبل في أهل الكساء أبا، فرماه أبو رقية بالشهد والسهم، ثم استمر أسير الجهل والحسد، دعه فإن عاقبة الحساد في الندم. لقد أسلم إبليس يوم إسلام من سب مرسلا على استغفار ولا ندم. مرحف من الكهف أي يستهزئ بنا جرو من الأمم، وما كنت ممن يرى الذم في الشيم، ولكنها موعظة بلغه معذرة فلعله يصح من السكر والسقم. أنذرته قبل في أهل الكساء أبا، فرماه أبو رقية بالشهد والسهم، ثم استمر أسير الجهل والحسد، دعه فإن عاقبة الحساد في الندم. لقد أسلم إبليس يوم إسلام من سب مرسلا على استغفار ولا ندم. من عبد القادر حمان الجباري إلى عباس الأقدس الكذاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje ba ta da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke ganin jadawali bayan ya gabata, raddi ne wannan ɗan takaitacce kuma wato a wanda za mu wata hankar da shi zuwa ga wani malami ana cewa Ustaz Abbas Agadez, wanda kuna ganin sunan taken raddin namu Ar-Raddul Kashif wa an Haqiqati Ustaz Abbas, wanda a wannan raddin Allah da za mu tabbatar da jahilta jahilta nasa, dan ba ma jahil za a ce. To a taƙaice, musamman dangane da abubuwa na ƙarere da yake yaɓawa ga ainihin wato mujaddadin wannan al'umma, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara gyaran addini wato yana gare shi, kamar da dama annabinsa alaihi salatu wasalam ya faɗa mana. Allah subhanahu wata'ala yana tayar akan kowane ƙarni wanda zai jaddada al'amarin addini. To a wannan zamani Allah ya zaɓi Amir Wa'izin hafizahullah. To kuma dama yan bakin ciki da hasada dole su yawaita. To wannan bawan Allah mune mai kara duba da tsawon zamani ba mu dawo gare sa muka shafe shi ba. To ashe shi bawan Allah yana can yana buge-buge. To in Allah yadda a zaka ainihin wato a yi nadamar wannan abubuwan da kake yi, domin in Allah da yanzu mun dawo gare ka sai kanka ka tuba. Saboda yanayi abubuwa uzurruka sun mana yawa, ba ma samun damar tanka abubuwan da kake faɗa. To amma yanzu an turo min wani wai wanda kai karatu da yake kawo zahantar da shi wai zuwa ga kafirin nan na Faransa wanda ya bata ma'aikin Allah shugaban ƙasar Faransa. To amma lamarin ba haka nan yake ba, ashe kai da ma'aikin Allah kake kai tsaye, domin kana yaƙi ga wanda yake kara annabi alaihi salatu wassalam, shine al-imam Abdul Jabbar hafizahullah.
Sannan saboda haka kuma sai ka ƙara ɗauko hadisan na ƙazanta kake yaɓa annaban dai, ma'ana a yi abin da za a yi, ku dai annabin ba komai ba ne a gurin ku. Duk wani ƙazanci ƙazanta ko a ɗauko a yaɓa masa, tunda Imamu Bukhari ne, ai Imamu Bukhari ku ya fi annaba gaban ku. Wannan shine fasara abin da kake faɗa. To yanzu za mu haɗa ka da kai da Bukhari insha Allah ta'ala ka gane kulanka. Domin mu annabi alaihi salatu wasalam ya fiye mana Bukhari, kai kuma ka je ka riƙe Bukharin, kuma ka gane yau za ka gane shayi ruwa ne da kai da Bukharin naka, ka samu wanda zai shige kai dan za ka iya. Mu shiga cikin karatu ga dangane yan uwa. Ya ɗauko bayani dangance da fatratul wahyi, bara mu danna sautin shi ku ji yadda za ku sha mamaki. Ni ban sanya aka yi ba ta yadda ilimi ya wannan lalacewar, kuma wai a garin Agadas, kuma wani ana ce mai malami. Ɗalibi jahili bai kamata a ce ya zo wannan musawa ba ya lalace, amma wa mutumin da har yake kiran kansa da malami wai shi akan wannan bigile. Subhanallah, subhanallah, ilimi ya lalace. To ku saurara min shi yanwa, sai mu shiga bashi ansa.
Kuma a cikin bayanin Malam Hima ya kawo mana zancen fatratul wahyi, a lokacin da wahayi ya ɗan tsaya kaɗan. Wahayi ya ci gaba da zama ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka fara shi, kuma sai wahayi ya yanke, wato Jibril ya bar bayyana gare shi. Bayan da ya fara bayyana a gare shi, yana karanta mishi abubuwan da aka turo shi da su zuwa gare shi. To malamai na musulunci sun gayi irin halaye waɗanda ba ki Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kanshi cikin su a dalilin tsayawar wahayin nan. Abu na farin, su kafirawa sun shiga daɗi, musamman ta Abi Shahab da matarkama da su, da suka samu labarin wahayi ya bar zawa, sai suka rinka yaɗawa suna cewa inna Muhammadan wadda'ahu rabbahu wa rabbuhu wa qadahu. Suna cewa wai annabi Muhammad ubangijin shi ya kare shi kuma ya ƙi shi can gabatin su. Shi kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe sayyiya yana hawa tsaunin nika na duwatsu. Dalilin wahayin nan ya tsaya gare shi bai zauwa, yana neman faɗawa daga saman tsaunin nikan nan. Aka ce duk lokacin da ya so ya faɗo, tabadda lahu Jibril, sai na Jibril ya bayyana gare shi. Fa yaqulu lahu, sai ya ce mishi: ya Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril. Sai ya ce mishi: Muhammad, kai fa ma'aikin Allah ne, ni kuma Jibrilu ne. To irin waɗannan abubuwa wai su ne wasu daga cikin jahilan malamai na musulunci da kuma makitata na kafirawa suke ganin kamar waɗansu abubuwa ne wanda suke ba da damar.
To alhamdulillah, yan uwa kun saurara ku. To alhamdulillah. To yanzu za mu gane insha Allah ta'ala wane ne jahili. Kun ji dai iya bayanan nasa da ya ɗauko tun daga farko har zuwa inda yake cewa wasu daga cikin jahilan malamai. To yanzu za mu bayyana a gaban al'umma, ka fito na fito a gane wane ne jahili. Abu na farko yan uwa, abin da zai ƙara tabbatar muku da wannan bawan Allah, wallahi riga ce kawai ta malamai sa. Ko da ke kasan a gadas kina ashe su daman kowa da jahilin da malama kowa babbar riga ciki da rawani, za ka ba ya bambancewa. To wannan lalle kam ya tabbata kungulmin jahili ne kai mana abba. Abu na farko, baran je ka sala sala ta yadda wallahi gobe in kai wasa sai dai ka cire wannan rawanin ka ƙara haɗa shi za ka fito. In dai wato ka san mene ake cewa karatu, mabiyan ka ma za su ji kunya su sa ka gaba gobe, amma ka biyo dan ka tabbatar da haka. Abu na farko, tsirara ka ta farko. Ku ji yan uwa, sai ya ɗauko bayanin ainihin wato a fataratul wahyi, Wai fatratul wahyi da ya ɗauko labarin ta wannan yankewa ta wahayi da aka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, sai yake haɗa labarin ainihin wato sababan saukar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar yadda kuke ji. Kuna ji da abin da yake faɗa. Kun ji tun farkon bayanin nashi abin da yake faɗa. Eh, malaka Jibril ya zo, aka yi kaza, aka yi kaza, ya ka bayanin dai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bayan ya gama da wancan bayanin na ainihin wato iqra, sai kuma ya shiga hanyar cikin wai ƙarshe dai mala'ika annabi ya shiga cikin wani yanayi har sai ya hau kan ƙungurmin dutse zai haɗo kashi kanshi, mala'ika Jibril ya zo ya ce a kai annabin Allah ne. To kafin mu zo daidai wannan gurin, muna so in tabbatar muku da abu guda biyu. Na farko, ya tabbata Mala Abbas kungurmin jahili ne kai, baka ma san ba hikaya biyu ce kake haɗewa a guri ɗaya saboda jahilci. Hikaya biyu ce, hadisi biyu ne. Fatratul wahyi wannan abin da ya tabbata, wato abin da malamai suke faɗa game da waɗannan hadisan in sun tabbata wa da yake mu wannan dama ba abin da kinmu ba ne. To wahayin ya yanke ne, ma'ana fatarar wannan guda biyu ce, amma kai saboda jahilci ka haɗe ta a guri ɗaya kana tawa mutane kaya. An zuwa da annabi wahayi sai ya yanke, da haka annabi ya shiga cikin wani yanayi kaza kaza kaza. Ku ji dai abin da yake ta faɗa saboda tsabar jahilci. Baran ƙari na muku ji.
Cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Kun ji ko?
Kuma a cikin bayanin
Kun ji abin da ke faɗa? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wajen saukata, amma gashi gashi har aka je mala'ika Jibrilu da bai zo shi ba, bayan ya ka ikra wannan kuma sannan aka shiga annabi ya shiga cikin yanayi bakin ciki kaza kaza, zai je kashe kan mala'ika ya ce lala. Wannan ya tabbata kungulmin jahili ne kai. Labarin ikra daban, labarin kuma wannan mala'ika annabi ya shiga cikin wani ne daban yake. Kana gwama labari na ƙasa ka haɗo na sama saboda jahilci. Wallahi ka je ka karatun sira alal akal ko za ka sa irin wannan ma'lumat, sannan ka zo cikin malamai ka riƙa bayani akai ko kuma cikin jahilai. Wannan jahilci ne barko kenan. Ya da kyau ka je ka sai ka dawo Ashabul Kahfi, alal akal dan ka samu ƙaramin almajiri ya koya maka karatun sira. Wallahi da ka dawo kame ba za ka yi wannan shirma. Wallahi shirme ne wannan kalmar kalla ai haƙuri, amma afwan afwan afwan, kalmar ta yi zafi. To da haka a gurguje za mu ɗan shafi kanka mu tabbatar ma abin ba ɗaya ba ne. Lokacin saukar ikra daban, wannan ma kuma daban. Wahayin abin da suke faɗa cirewar wahayin biyu ce. Domin wancan wahayin na farko wanda kake magana, wanda suke cewa mala'ika Jibril da ya yanke sai da annabi alaihi salatu wassalam ta kai zai hau saman dutse ya faɗo saboda wani yanayi da ya shiga kaza kaza kaza. To wannan abin da malamai suke faɗa, wato a wancan karan a wato an samu mudda ne mai tsawo kafin wahayi ya dawo. Ita kuma kisosin da yake ba su da kyau, ba su da kan gado gaba ɗaya, sai ga cin karo da juna yayi yawa. A wata ruwayar kuma abin da yake nuni ga wancan, sai da aka samu muddar wajen kwana 15 sannan mala'ika Jibril ya dawo. Shi kuma ita kuma a ainihin wato shi ko bayanin guda ɗaya a ɗaya kuma ruwayar shi dawo ta biyu kenan, duka ma kwana biyu ne. Falam ya kuma lailataini aw salasan, zaka ji haka Imam Bukhari ma kikawa a cikin sahihin nasa da dai sauran malamai. To amma za mu bi ka sala sala mu tabbatar ma da jahilcin ka akai. Awwalan, abu na farko, na'am, abu na farko kamar da muka faɗa, labarin da ya zo yana ba ku cewa mala'ika Jibril da ya jima har ainihin wato ana cewa kafirai suna cewa ubangijinsa ya ƙisa. Don haka wannan yankewar wahayin da aka samu, kafirai har suna gori mala'ika ubangijin annabi alaihi salatu wasalam ya ƙi shi, don haka ya rabu da shi kaza kaza kaza, sai Allah saukar da wannan aya. To shi wannan bayani ya zo shi ne a ƙarƙashin tafsirin suratul Duha. Kuma a ƙarƙashin wannan jawabi, a ƙarƙashin wannan tafsirin na sababin saukarwar duha har zuwa ma wadda aka rabu ma kala kamar da suke karanta wannan, Hadisai ko kuma in ce fassarori sun zo guda biyu. Fassarorin malamai sun zo guda biyu a ƙarƙashin wannan aya ta wadduha. Ta farko ingantacciya ce, ita ce wanda muke akai, ruwayar Abdullahi dan Abbas. Ta biyu ta Abdullahi Bajali, a wasu nan shi kai Jundab ibn Abdullahi Bajali ko kuma Sufyan ko da dai sauransu. Ma'ana fassara Bukhari ita kuma wannan ƙarya ce. Yau ina ƙalubalantar ka, in ka isa ka fito kara Bukhari idan har kai ɗan ɗani. Za mu fara shaƙe Bukhari a gaban ka, tun yanzu ka fara farwa ma'aikin Allah a gaban mu saboda Bukhari, to za ka gane kuran ka yau. Ina ƙalubalantar ka, ka haɗa dukkanin wasu ‘'yan majar ka ko na nan Agadas ne ko na ina ne gaba ɗaya ka zo kwaci Bukhari. Yanzu zan mai shaƙar da ainihin wato Amir wa zai ɗora hannunmu a kai. Ta hakan ta sa muka taka muka wuce. Amma ba haka din da yake nuna cewa wai Buhari full mun rabu da shi ko kuma batacce ne ko kaza, a'a. Abin da ma da ke tabbatar mana kusakuran nasa inda yayi ba mu ba shi, amma yana da daidai inda ya daidai muna tare da shi. Allah ya masa afuwa kuma bisa kuskuren sa. Tafsirin da Bukhari yawa suratul Duha ƙarya ce. Kana jina da kyau cewa wato a gurguje ne a taƙaice kamar nake faɗa. Malamai sun ka fassara guda biyu idan ka leka tafsirin Tabari da dai sauran malamai. Abin da yake ingantacce shine wato an ka fassara guda biyu. Ta farko shine sababin saukar wadduha, kafirai ne suka zo suke wa annabi shegantaka cewa a ubangiji nasu ma ai ya ƙi shi, gashi yau wajen kwana nawa wahayi bai sauko ba, suna ta shegantaka. Da haka sai Allah ya saukar da wani ayar wa duha wal layli idza saja. Suwa kenan? Mushrikai. Amma Bukhari da ire-iren shi da tarkace ire-irensa sai suka ce a'a, wai na Khadija ce take cewa annabi ubangiji naka ma ya ƙi ka, to gashi kaza kaza yau wajen kwana nawa, ko kwana biyu ne ko da ire-iren Bukhari. Ba za mu zo mu shafa ninka yanzu. Na ƙaunar ruwa da ƙarya ce, ƙarya ce. In ka ji haushi ka zo kwaci Buhari a gabana, amma bari in tabbatar ma da tawa da fari, sai kuma ka isa kora tawa, sai na kai maka tana kai ta karanta. Shine abin da Shehu Dan Fodiyo yake a kai da kuma ɗan uwansa Abdullahi na Gwandu. Ga Diya'u Ta'wil na Imamu wato a Sheikh Abdullahi bin Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmatihi. A Diya'u Ta'wil nasa ƙarƙashin suratul Duha, a ainihin wato faɗa Allah ta'ala ma wadda aka rabuka wa maƙala, sai Imamu Abdullahi na Gwandu yake cewa wato bi ma'ana ai wato ma tarakaka ya Muhammad, wato tarkul muwadda wa ma qala, sai ce ma abghadaka, sai ce nazala hadha. Shehu Abdullahi ya ce wannan aya ta sauka ne nazala hadha lamma qala al-kuffaru, yayin da kafirai suka ce inda ta'akhkhur al-wahyi عنه 15 يوما إن ربه ودعه وقلاه. Yace wai lokacin da kafirai ne suka ga wahayi ya ainihi wato samu kwanaki bai sauko ba, har an samu wajen kwana 15, sai suka fara cewa a inna rabbahu wadda'ahu wa qalahu, a ubangiji ne khalas ya rabu da shi ya kuma kishi ma kwata kwata. Shehu Abdullahi na Gwandu ya ce wannan shine sabon saukar ayar. To ayan uwa ku biyo ni, Buhari haka ya ce, haka Buhari ya ce. Buhari sai hujumi ga ma'aikin Allah, dan hujumi akan Nana Khadija hujumi ne ga ma'aikin Allah baka ta babu shakka, babu shakka kai. Ku biyo ni Bukhari kuma. Ga Bukhari yanzu a gabana yan wa imamu muhaddisi, zan damƙe shi a gaban ka, in haɗa ka da kai da shi, in haɗa ƙarƙashin rigar ta Buhari, in saka ka can cikin mutuntan nashi, in ɗaure ku. Mala ba su biyo ni. Bukhari shi kuma a ƙarƙashin suratul Duha sai ka babi babun ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Me ya ce ƙarƙashin babin? Sai ka hadisi mai namba ta 4950 daidai. Mai Bukhari ya ce, ku za ku ji gurin ba. Buhari sai yake cewa ga isnadin dinan ba shi na bata kai na lokaci ba, zuwa kan Jundab ɗan Sufyan. Wai Jundab ɗan Sufyan yake cewa wai ishtaka Rasul sallam falam yaqum laylatayn.
Annabi ya samu rashin lafiya ya tashi ba wajen kwana 2. Wannan hadisin duk mai sauraron karatu malam ya riga ya ga yadda malam ya yi kata-kata da wannan hadisin, yadda ka san me ake cewa naman watalla. Kai, Allah ya saka wannan babban malami alkhairi. Wallahi ya wa hadisin nan billa billa. Wallahi da ka ji wannan karatu malam Abbas, da ka samu shiruwa, na tabbata. To Jundab a wato a ƙaryarsa kenan shi Jundab, tunda ba sahabi ba ne, dan karfa ce ko zaki sahabi ba sahabi ba ne, ƙarya ce. Har da wani radiyallahu anhu ƙarya ce, ba sahabi ba ne. Za mu zo gurin. Wai dan haka annabi tashi wa falam yaqum laylatayn aw salasa فجاءت امرأة فقالت يا محمد إني لأرجو أن يكون شيطانك قد تركك لم أره وتو أرضك منذ ليلتين أو ثلاثة. Wasu wata mace da take cewa inni la arju, wallahi ina fata ma an ya kuna shaytanaka qad tarakaka, shaytankin nan da yake zo maka ba ka Jibril tabbas ya ƙyale ka, ya rabu da kai. Wannan mata take ga annabi haka. Yan uwa, yanzu Bukhari, yan uwa, ku ji abin da Bukhari yake gaya wa annabi. Wai wata mace ce zo take cewa annabi wallahi ina ƙauna kai na rantsa Allah ina ƙauna ma ina fatan a ce man wannan wahayin da ya yanke ɗin nan, ina fatan Allah sama a ce shaytankin nan naka ya rabu da kai, ya watsar da kai. Shaytan wayan uwa. To ku biyo ni ku sha abin mamaki. Ibn Hajar da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin kusan wata fasara ba da. Bayan ya kawo ruwayoyi gaba ɗaya, Ibn Hajar da ya gama baje kolinsa, ku biyo ni cikin Fathul Bari ƙarƙashin hadisin juz'i na 8 din mai Fathul Bari ya buɗe a juz'i na 8 shafin ta 711, Ibn Hajar sai ya ce fallazi ya baharu, abin da yake bayyana ni dai a gurina ni Ibn Hajar, anna kullum min Ummi Jamilin wa Khadija qalat zalika. Saboda kun san ya kawo ruwaya can, duk da a nan ma yayi ƙarya, Malam Abdul Jabbar ya kama Ibn Hajar da buguwar shakar da har yau babu dan tsakin da ya tayi. To kuna ji ana Ibn Hajar sai ce abin da yake bayyana a gurina anna kullum min Ummi Jamil wa Khadija, kaji ƙara, qalat zalika. Wai na Khadija ta gaya wa annabi da ita da Ummu Jamil Hammalatul Hatab, wanda Allah ya saukar da tabbata da akanta, kafira sai yar wuta. Amma Ibn Hajarin da shi da Bukhari a wannan gurin kaji abin da yake dan ya kare Bukhari, sai yake cewa lalle ni abin da yake tabbata a gurina, dan kar a ce Ibn Hajar waya za ku babbaka na Khadija ta kadai, sai suka mata rahama suka kawo tare da ita. Sai ya ce wai a'a ba ita kadai ba, ba Khadija bace ai irin wutar ba, ita wadda ta kawo cewa annabi. Sai ce anna kullum min Ummi Jamil wa Khadija qalat zalika. Me suka faɗa? Yanwa inni la arju an yakuna shaytana qad tarakaka lam arahu wato qarubaka wato منذ ليلتين أو ثلاثة. Wai da ummu da hammalatul hatab, wanda Allah ke cewa mar'atu hammalatul hatab, wai da ita da Khadija duka sun ce da annabi shaytankin da yake zo maka yanzu da ya tsare ka ya ke ka halas a huta. Ku ji abin da Ibn Hajar yake faɗa. Malam ga sunanka Malam Abba. Kuma dan a ƙarƙashin wannan hadisin duk dan ya kara Bukhari ki tabbatar da na Khadija wannan magana, kazamar magana a ƙarƙashin wannan hadisin. Je ka buɗe Fathul Barinka, an ba gani ba ka zo kai magana. Juz'i na 8 shafin tukara 719 a da 11. Kalila ƙarƙashin tafsirin suratul Duha. Imam Bukhari bai kawo ta fasara ba da wannan. A ƙarƙashin hadisi mai namba 4950 daidai. Ibn Hajar kuma ya zo fassara wannan ƙazamar fassarar, ya ce fallazi ya baharu anna kullum min Ummi Jamilin wa Khadija qalat zalika. Abin da yake bayyana a gona ni Ibn Hajar da Nana Khadija da Ummu Jamil, ma'ana Hammalatul Hatab, kafirar wannan, ya ce dukkan su sun wa annabi rashin kunya ne, sun ce da annabi shaytankin da yake zo maka ya tsane kai ya ƙi ka, sai Allah ya sauka musu tabbace da akan su a wadda haka.
La ilaha illallah, Allah ya isa da wannan magana aka yaba da Khadija, mu ba mu yafi ba. Ko da ke afuwa, Allah ya yafa, Allah ya masa afuwa, ba mu san inda suka yi ba. Ya samu wani lokacin ba mun fi malam kin zafi, malam ba zai ga musu ma haka, amma wala mu almajiri za mu iya ga musu haka. Dan mutuncin na Khadija ya fi kowa. Yanzu da annabi iyaye za ku iya ga musu haka, malam Abbas? Za ku iya cin mutuncin annabi? Me aka ya kai Bukhari? Ana zancen na Khadija. Wai kuma a ruwayar Muhammad, a ruwaya ta gaba mai lamba ta 1951, Bukhari ya ƙara tabbatar ma da tsiwar tashi ta tashi, rashin kunya ta yi yawa. Bukhari ƙarara ma ya fito ya ce kai, wai Jundar Bajil ya ce da shi ƙala timra'atun ya Rasulullah, la ilaha illallah ma ara sahibaka Allah wa zuwa ƙarshe. Sai da tace ma Rasulullah, wajen ma ya tabbatar ma da cewa fa na Khadija ce. Ka san dai Ummu Jamil kafara ba ta ce ba annabi ya Rasulullah ko? Yan uwa, kafiri zai iya ce annabi ya Rasulullah? Ko ya riga sun da haka Buhari ya wuce kara dan ku tabbatar wace ce ne wa annabi rashin kunyin nan, sai ce qala timra'atun ya Rasulullah. A wannan guri ba malam ya kama Bukhari ya ce in banda Bukhari a duk duniya babu wanda ya laƙi wannan ƙaryar yake. Musnadu na Imam Ahmad da sauran malamai na tafsiri gaba ɗaya kowa duk malami babu wanda ya ce qala timra'atun ya Rasulullah Bukhari. In kuma akwai wanda ya zo ya kawo wani magana an banda Bukhari, in mutum ya isa ya kawo, sai dai a samu wanda suka zo kafin a wanda suka zo bayan Buhari su make da shi su irin wannan fassarar su ma ana samu, na'am, amma a gaba da Buhari babu. Shi ya kirkiri ƙaryarsa ya ce ƙala tun a ya Rasulullah, ya dingina na Khadija saboda a tabbatar ba Ummu Jamilu ba ce, wato imra'atu, wato hamalatu hatab, dan ya tabbatar ma da duniya na Khadija ce. Da haka yake ai cewa ta ya Rasulullah, saboda kowa riga ya sani a duk duniya kafiri bai cewa annabi ya Rasulullah sai musulmi. Da haka yake so tabbatar da duniya na Khadija ce da ta kafurta. Su ina su na Khadija sa su. To in ka isa mala ba ka kwaci Bukhari, ƙarya ce. In ban da shi ba wanda ya kawo ruwaya, malaman da su ma wada Hanbali ba ka kawo ba. In ka isa kawo malami ɗaya da ya fasa wannan fasara da haka, mu na Khadija ta yi kowa, ta yi albarkacin Bukhari wannan biliyan. Wallahi hutsarin na Khadija ya yi albarkacin da Imam Bukhari. Ku tsaya ku ji wata gurungun ɗuba da Malam Abbas ya faɗa dan ya kare Bukhari. Haka Allah ya lokacin da ka bar hanyarsa, ka bar shiriyarsa, ka bar annabinsa, dole ya gama ka da musiba da bala'i. Magana kamata zamanto ba ta da amfani a gun al'umma. Ku saurara ku ji wannan buge-bugen da ya yi yanzu mu haɗa ka da ainihin wato a me yake suna.
Don haka ilimi Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsara shi, ya haɗa shi cikin magabata baki ɗaya. Hankali cikakke Allah ya haɗa shi, ya tsara shi cikin magabatan nan da suka gabata. In ka ɗauki littafin Bukhari, za ka littafin ne wanda magabata sun gan shi shekarar shi aƙalla 1,100 da wani abu. Wanda amma babu magabacin da ya ce a wannan littafi akwai cin mutunci ko abubuwa wanda ba su dace da janabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan jahilcin ka ne Mala Abbas. Akwai magabata sun faɗa haka. Shi yasa muke cewa ku jahilci ne kuke tafiya a kansa, ya shi za mu ɓata kanmu lokaci a kanku. Kun ji abin da yake faɗa yan uwa, dukkan ilimi wai an ba magabatan shi. Ma'ana yanzu kalan shi babu wani mai ilimi ko magabata su aka ba. Wannan ƙarya ce. Kafir cewa ayar Qur'ani ce Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. A wani guri kuma ke cewa fawqa kulli zi ilmin alim. Haka Allah bai ce ba na keɓanci ilimi na ba su wani duk Qur'ani ka kawo wani wuri. Babu. Ƙarya ce wannan, in dai babu annabi ba ne shi kowa ya shi zai iya zamantowa yana da sani, kuma hallo wani Allah ya ba sani da shi ma bai san shi ba. Sai ko wanda annabi ya yi ishara ya ce iya na kai kawai kai babu kamar ka, sai su Imamu Ali. To da haka da mu tabbatar da jahilcin kamar Abbas, tsantsagariyar jahilcin ka. Kun ji abin da yake faɗa, magabata na farko, wai littafin Bukhari ya kai shekara 1,100 da wani abu, babu malamin da ya ce akwai wani abu wanda bai dace a ciki ba. To wannan jahilcin ka ne, bari in shafa kanka yanzu.
Ba ma zan ɓata kai na lokaci ba, tunda ka ci ba sama ba wasu sai na kama malaman da suka rayu da Bukhari a ƙarni ɗaya. Kai, Bukhari ma ya riga Bukhari ma mutuwa ma, kuma malami ne gaba yake da Bukhari a aqida bisa ittifaqin al'umma. Ya hu Bukhari ingantacciyar aqida salimiya, ya hu Bukhari hankali, ya fi shi komai bisa ittifaqi. Al-imam Maturidi Imamu fil aqida, Bukhari Imam ya kai ba alfahari ba, gaba yake wannan babban ya fi Bukhari aqida, malamin aqida da Bukhari kuma malamin ne. To ku za ku ji abin da Maturidi yake faɗa, kuma sun yi ƙarni ɗaya da Imamu Bukhari. Yanzu zai kata kata da abin da Bukhari kan yanzu. Yan uwa, ku biyo ni cikin littafinsa, tafsirin Imam Maturidi mai suna Tawilatu Ahli Sunna, a juz'i na 10, shafin takara 557. Al-Imam Maturidi bayan ya kawo innan ruwayoyi da ara na malamai game da fassara ma wadda aka rabbuka wa maƙala, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, irin su Buhari sun ce kaza, ku biyo ni ku ji da suwa zai kace kace yanzu. Buɗe kunnen ka ji Mala Abbas. Al-Imam Maturidi a wani shafin, a shafin takardar nan na 557, kadiba cikin Tawilatu Ahli Sunna na yi wa al-Imam Maturidi, juz'i na 10, sai ke cewa walasna nadri kaifa kana al-amr. Imam Maturidi ya nisa sai ce kai, ba mu san ba ta yaya wai al'amarin nan ya kasance haka, wai na Khadija ta ke wani iskanci. Yace Imam Maturidi ya ce fa in kana taraka zalika liqawli Quraish, ko kuma nazala zalika liqawli Quraish, fal qasmu yahtamilu kadhalika radda liqawlihim. Yace idan ya zama to Quraishawan ne kafirai kenan suke wa annabi shigantakan nan ta cewa ubangiji shi ya tsane shi ya ƙi shi, Allah sauka da wani aya kansu. Yace to haka wannan rantsuwa da Allah ya tawadduha, to lalle ya tamilu kazalika, zai ɗaukar haka, domin zai zama to raddi ne gare su, saboda bai kafirai ne su. Sai ce wal qawlu thani, Mala Abbas ka bin da kyau. Al Imam al Maturidi sai ce to magana ta biyu, annahu nazara li qawli Khadija radiyallahu anha fa huwa ghayru muhtamal. Yace wanda suke cewa ta sauka kan Khadija, ka ji abin da Ibn Hajar ya faɗa da zugo da shi da Buhari kalan suka ce Khadija ce, Buhari ta ce cewa ta yi sai ta ce ma ya Rasulullah, da ma a san ita ce ba kafira ba ce. To tsaya ka ji abin da Maturidi yake daddaka Bukhari, kai nan kana jahilci a gaban jahilai suna cewa kai malami ne. To kai baka ma san ba na gaba da Buhari ma sun yi kata kata da shi tun a zamanin sa. Su Imam Maturidi wanda sun fi shi lahiyayyar aƙida. Me yasa nake mai ta wannan magana cewa fi shi lahiyayyar aƙida? Kai ka Buhari wanda suka rayu da shi su Abu Hatim Ar-Razi, abin da suke tabbatarwa su sun rabu da hadisin Bukhari ma ba ma al ba. Da kai karatu ba kuma cikin al-Jarh wa Ta'dil ne Ibn Abi Hatim, za ka yayi fatali da Bukhari, yace bai da aqida, aqidar Bukhari Qur'ani makhluq ne. Yace saboda haka ma ni ba ni na rabu da hadisin Bukhari. Wa'annan malama a gurin Bukhari su matruk ne Bukhari a gurin su. Nan ka zo kana mutane hauragiya a gaban jahilai. Bukhari matruki ne a gurin malamai, matrukul hadisi ne. Ko malamin da duniya ta san waye shi, Abu Hatim Razi, Bukhari ba abin da zai gaya masa. Bukhari ya karɓi ruwaya a gurinsa a cikin sahihinsa, malamin sa ne, duk da ya karatu a gurinsa almajiri shi ne, to amma Bukhari shi yake karuwa da Abu Hatim Razi. Abu Hatim Razi ya yi fatali da Bukhari ma. Da haka a gurin Bukhari, a gurin Abu Hatim Razi, Imam Bukhari matrukul hadisi. Ka ji wanda kyau? Da haka dole mu biyo da kai mu shafa kan yanzu ka gane kuranka. Na'am. To al-Imam Maturidi za mu dawo yanda yake girgizar Bukhari. Yace wal qawlu thani annahu nazala li qawli Khadija radiyallahu anha fa huwa ghayru muhtamal. Yace wannan magana ma hankali ba zai ɗauke ta ba. Ba za ta ɗauku ba. Yace li anna Khadijata ta'lamu anna Allah ta'ala lam yuwaddi'uhu wa la qalahu. Yace domin na Khadija ta sani Allah ta'ala ba zai rabu da annabi ba kuma ba zai ki annabi ba. Yace kai wa kaza qala kullu mu'minun, wa kaza qala kullu mu'min ya'taqidu anna Allah ta'ala la yuwaddi'u ahadin min rusulihi. Imam al-Maturidi yace ba wai na Khadija ba, duk wani mu'mini ma aqidarsa ita ce ya yarda da Allah ta'ala ba zai taɓa tsanar ɗaya daga cikin annabawan Allah ba, balle annabi Muhammadu.
Ya za a yi ku Buhari ku ce wai na Khadija ce ma kanta take cewa annabi haka? Ƙarya ce wannan. Maturidi ba gaskiya ba ne. Yace wali annaha tusaddiquhu ko kuma tusaddiqu ar-rasul alaihi salam. Maturidi ce domin na Khadija tana gaskantar da annabi, tana yarda da annabi, annahu lam yuwaddi'uhu wala qalahu idza akhbaraha bighairi qasmin. In annabi ya ce wa na Khadija kaza, kawai gaskata ya take, ko bai rantsuwa ba. Yace kuma bale har sai Allah ya saukar da ayar wadduha a kanta. Wannan ƙarya ce. Har na Khadija ta riƙa musawa annabi, ta ce a kaza shi ya rabu da kai, a ya jinkirta kaza bai zo shi ba. Bai ka kuma Ibn Hajar, kaji Ibn Hajar shi kuma dan zuga gwaiwa, shi uban zuga Buhari, shi zuga zugi, wai fallazi zaharu anna kullum min Khadija. Kaji wani ba da shi Ibn Hajar mai wallazi zaharu, abun da yake bayyana, anna kullum min Ummi Jamil wa Khadija qalat, abun da yake bayyana a wurina da Hammatu Haɗari da Nana Khadija duka sun ma annabi wannan magana ta rashin kunya. Uban aziz ga kwaji kwa gamu da Allah, wallahi za ku gamu da Allah. Kai ma in kana kan wannan aqidar, ka jira haɗuwarka da Ubangiji gobe kiyama. Amma muna fatan zaka tuba ka daina. Aqidar wuta ce wannan balbal. Nana Khadija ta shiga wuta, kai Buhari, Allah kyauta. La ilaha illallah. To Malam Abbas kake kowa, to kaji yanda al-Imam Maturidi yayi kace kace da masu wannan aqida. To kaji da Buhari daga cikin suke cewa qala timra a cikin Rasulullahi, ya ce to duk wanda suke cewa Khadija rashin hankali ne, ce bayan Khadija ba kanta mu'mina ba zai iya ce annabi haka haka wannan ƙarya ce. A gurguje ba ta ɓata lokaci ba, abin da ya fi wannan muni, kun san malamin da Bukhari ya dogara da shi wajen isa mai da wannan ƙazantar shine Jundabun nan dan Abi Sufyan ko kuma na Abdullahi ba kowa ya gade da irin sunansa. Maƙaryaci ko annabi bai taɓa gani ba, balle ma kuma ya gana na Khadija har ya tabbatar mata da wannan kafircin wannan. Shi ko Bukhari har ya zo ya ɗauki wannan ruwaya ya jabga annabi, ya jabga na Khadija cewa ta kafirta. Allah, Allah ka isa mana ya Allah. Subhanallah, gaskiya zuciyar mu buga take a wannan. Tun mai san wannan bayanin bai na bata kai lokaci kuma Tabaqatul Kubra ne Ibn Sa'ad ma da ya kawo mana wannan bayani. Juz'in farko mal Abbas, Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, malamin Bukhari. Malamin Bukhari, ka je ka durkusa a zauren da Bukhari ya durkusa. Ka shiga zauren nan inda Bukhari ya durkusa yi karatu, zaka ji malamin na Bukhari iya cewa a tabaqatin shi tarjama ta nawa, tarjamar Ubayy dan Ka'ab sahabin annabin nan, a shafin takara 465 zaka je an tabbatar da Jundabu dan Bajalin wannan bai ma taɓa zuwa Madina ma sai ma bayan mutuwar annabi da shekaru 10, sai zamanin sai na Umar, mutuwar Ubayy dan Ka'ab. Ya tafi ran wata ko Alhamis ne haka ka kuma da zagari, ya tafi garin Madina. Da ya je sai iske halaka ana karatu. A cikin karatun wannan sai tambaya ce wa wancan mai kun karatu ne? Haka ce da shi a wannan Ubayy dan Ka'ab kenan, shugaban musulmi. Bai ma san shi ba, shi ya dan kuma shi can wajen Iraki, shi dan cikin abin da ke shi kila ma ko dan daure ma wancan iya can iya shi mai shi. Sai bayan kalifancin Sayyidina Umar, a cikin zamanin Sayyidina Umar a lokacin wannan ne da ya zo shi aka ce wannan ai Ubayy dan Ka'ab kenan. Ya shiga mai magiya, to Allah ina son karatu kaza kaza. Ubayy dan Ka'ab ya ce da shi zuwa dai ƙarshen abin da yake, ya ce ran Juma'a ka zo ka, in Allah ya kai ni Juma'a to zan zantar da kai hadisin Annabi. Dan Alhamis ko sai ji labari ana cewa a'a, sai ya tambaya ce me ke faruwa? Sai aka ce da shi a'a, kai ba kori a garin halan. Jundabin nan wanda Buhari ya karɓi ruwaya shi wanda yake cewa na Khadija take wa annabi rashin kunyan nan, shi ne da ya zo garin Madina kuma hal ake tambaye shi kai ba ne a garin nan? Ya ce eh, ni ba ne. A yau shi yan wa a zamanin kai wata sai na Umar ba. Sai aka ce shi to tunda kai ba ne baka san kowa ba, yau ɗaya daga cikin sahabban annabi wanda ake sa Ubay dan Ka'ab shi ne ya rasu. Sai ce a haka ne, to shi kenan, sai koma. Wai wannan bawan Allah wanda sai bayan annabi, bayan sai na Abubakar ba, a zamanin Umar ke matan sannan ya zo ga Madina, shi ne yake ga Buhari wai ta Zakariya ta yi iskancin nan, kuma shi ya ɗauka shi Buhari saboda ya rena mu hankali.
Za ka gane kulan ka ƙwace shi, za ka iya mala abu. Sai magana ta biyu a gurguje, ita kuma wannan ba ta ɓata lokaci ba. Fatratul wahayi wannan ta farko wanda Bukhari ya ambata ta, wanda kake yawan kawa, wanda ka a cikin jawabin kawai annabi ya je zai kashe kanshi, sannan sai malaika Jibril kaji Allah wata wauta wannan dan Allah musulmi ka wani abun wai har a gaban ɗalibi ka sun kuma sai abin da suke kaza kaza kaza. Allah ya ji kanku. To bari amma abin da ake cewa yankan uwa ya ishi tayi. Na kai ma ka yarda da irin su Ahmad Shakir, su Shu'aibu Arnaut, kana ta malaman hadisi da su. Bari in yi dama dama da kai da su, ba sai na je ko ina ba. Malam ya ba magani da ka shigo ka hafi wani ilimin na kayan ɗalibai ba ya ka zo da gurin ba. Ko ma musnadu ne Imam Ahmad dan Hanbali shi ma ka hadisin nan, juz'i na 43, juz'i 43, shafi 114, ta hakikin Shu'aib Arnaut. Bayan ya ka hadisin zaka yi Shu'aib Arnaut ya cewa isnaduhu sahihun ala shartu shaykhaini duna qawlihi hatta hazina Rasulullah فيما بلغنا حزنا, هل جاء لك سوا فهو من بلاغات الزهري وهي واهية. Yace hadisin nan tabbas ya cika sharadin Bukhari da Muslim, yace amma banda maganar nan da kai Malam Abbas kake cewa annabi ya shiga cikin wani yanayi, hazina Rasulullah ya shiga cikin baƙin ciki har sai da yaje zai kashe kansa kaza kaza kaza. Imamun Shu'aibu Arnaut ce wannan ƙarya ce ta ga cikin balagatu Zuhri, ita kuma wahiya ce, balagi ne mai rauni, ba a kula da shi. Bayan ya ka irin malamai da suka fitar da hadisi nan, sai ke cewa da kai wa qawluhu, fadar sa da yake cewa hatta hazina Rasulullah sallam fi ma balagana, shi wa Zuhuri yace huznan gada minhu miraran, har sai annabi da yaje ba su ɗaya ba su bi ba, wai kai ya taradda min ru'usi shawahid jibali, dan ya gangaro daga tsawon dokuwar dutsen wani ya kai kanshi ai zuwa ƙarshe. Wannan muguwar magana da kake yawan maimaitawa ne. Sai ce inna ma huwa min balagati Zuhuri. Shu'aib al-Arnaut ce na balagati na Zuhuri wa ma'rudubun inda ahli ilmi, kai kana nan kana cikin jahilci. Yace abu ne ko sananne a gurin duk malaman ilimi anna balagati Zuhuri laysat bi wahiyatu laysat bi shay, ba kari wata wani hauka ce. Balagat na Zuhuri launa ce, ba a kula da ita. Kai ma labas ka zo ka ɗauko balagat kana cewa ai gashi kaza kaza, kana ga mutane wai kai falla annabi ce wani, alhali kuma ƙarya ce. Yanzu wani ilimin a ce baka san shi ba kuma har sunan kai malami. To yanzu gashi mun ɗan shafa kanka kaɗan, kaji malami ma sun tabbatar da ƙarya ce, annabi bai shiga cikin wannan yanayin ba, ƙarya aka mishi. Hadisi zai kashe kanshi ƙarya ce, balaga ne na Zuhuri. Shi ma sai a balaga na babu Zuhurin ko ma ba ko ba Buhari kitabu ta'bir a cikin zaka samu hadisin ko ma Bukharin ƙarya ce, shi ma Buhari bai ce ba isnadi ne ta zuwa kan annabi, shi ma sai balagana fi ma balagana, Buhari haka ya faɗa. Hadisi ne balagi, ko kai baka san balagi ba, kana can cikin sahara ka kunkume kanka da rawani, baka san me karatu ba, ka zo kana shar'a mutane abin nan. Da wani hadisin ƙarya ne, annabi bai sa kanshi cikin halin haƙura'i ba har ya je kashe kanshi, ƙarya ce wannan, sifa ce ta mutanen banza wannan. Annabi kuma shine mafi shiryan a halittar Allah, ba yadda za a yi ya shiga cikin baƙin ciki ya je ya kashe kanshi, ya riƙa neman kashe kanshi, kuma haɓar haka ya ce kai ma'aikin Allah ne, kuma gobe ya dawo. In yi haka nan ya zama annabi ba. Duk mutumin da mala'ika Jibrilu ma'aikin Allah ya zo ya ce kaza haka yake, kar ka sake, sai kuma ka sake ya tabbatar da baka yarda mala'ika Jibrilun ba, kake siffanta annabi da wannan, kuma alhali kuma kai musulmi ne. Wallahi lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah ya kare mu. Haka anan zan dakata ka karatu mai tsawo da yawa. Idan ka sake motsi akwai abin da zai biyo baya sai ka gane kuranka. Amma ina mai shawartar ka, ina yi wa goron gayyata da Allah, in za ka iya duk abin da kake tamaka da shi ka dawo adda'i ila da'awati amir wa'idi. Muna jiran ka ka zo ka, wallahi wallahi muna jiran ka. Idan da shari'a ka zo za mu ɗauka, idan kuma za mu shirya da kai mu shirya da kai. Babu wata mas'ala insha Allah ta'ala face sai mun yi ma fata-fata da ita ana. Amma in ka cika malami mai shirya da al'umma ka shigo cikin adda'i, muna jiran ka, muna jiran ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.